Kuma za mu baka misalai based on abin da ka faɗa. Cewarka su Ahlus sunna an ɗaura, waɗanda suke yin maganan nan da wa'azi, an ɗaura auren iyayensu ne da Salatul Fati. Har na ji wata yarinya ta fito ta ce shekara 50 da suka wuce duk wanda aka ɗaura auren uwarsa da Salatul Fati aka ɗaura, ta ce haka gwamnan ya faɗa. Amma a bakinka ban ji ka ambaci shekarun ba. A addinin Musulunci dai wanda yake limamin ɗaura auren raki shine Annabi Muhammad. To duk auren sahabban nan da ka ji gaba ɗaya da aka ɗaura, babu wanda Annabi ya ɗaura da Salatul Fati. Na tabbatar kuma an tambaye ka tsakanin auren da Annabi ya ɗaura da auren da shehunan da suka zo da Salatul Fati suka ɗaura da Salatul Fati, wannan auren ne ya fi albarka a aikace? Za ka faɗa auren da Annabi ya ɗaura. To daga baya ne wa'annan malaman naka da kai imani da su suka yi 419, suka sazaɗo da abin da bai da rijista a Ƙur'ani da Sunna, suka zo suka tabbatar, su suka shigar da shi a tsarin ɗaurin aure. Su suka shigar da wannan. Da haka jahilcinka a nan da muke faɗa shine ka manta da cewa Annabi ya ɗaura auren raki. Sayyidina Abubakar ya ɗaura, Sayyidina Umar ya ɗaura, Sayyidina Usman ya ɗaura, dukkanin a'imma ɗin nan da khulafa da aka da wanda suka biyo bayan su da manya-manyan malamai da suka ɗaura aure.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد حق قدره ومقداره العظيم. ثم أما بعد، ‘yan uwa masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wato kun saurari wannan bawahabiye, ba izale, ba salafe, balakure. Ni kwana biyu ma bana jin ɗoriyansa, bana jin motsinsa. Wato yanzu an samu update kenan, shine ya dawo ya baza wato shiriritansa da kuma wato komarsa. Wato matsalar mu da ku izalawa, wahabiyawa, salafawa, balakurawa shine inda aka yi magana daban, inda ku kuka nufa daban. Idan an yi gabas, ku yamma kuke yi. Mai girma gwamna abin da yake magana, ba ana magana mahallin niza, ba ana magana akan an ɗaura aure ga ƙa'idodin ɗaura aure da sauransu ba. A'a, ana muku magana akan wato iyayenku sun ɗaura aure wa kakanninku sun ɗaura aure, an ɗaura wa iyayenku aure da Salatul Fatin da kuke zagi. Idan mutum ya zo ya ce daga cikinku akwai masu cewa duk auren da aka ɗaura shi da Salatul Fati bai ɗauru ba, wannan shine mahallin niza. Duk auren da aka ɗaura shi da Salatul Fati bai ɗauru ba, ku da bakinku kuke faɗan haka. To sai aka zo aka ce to ai iyayenku da suka haife ku an ɗaura musu aure da Salatul Fati, saboda aslan iyayenku da malamanku 'yan ɗariƙu ne, to kuma sun ɗaura muku aure da Salatul Fati. Sai kuka ce to duk auren da aka ɗaura shi da Salatul Fati bai ɗauru ba. Shine ma'anan magana mai girma gwamna, wato Alhaji Umar Bago, cewa to idan kun ce auren da aka ɗaura shi da Salatul Fati bai ɗauru ba, me matsayinku da aka haife ku a wannan layin? Ma'ana a auren da aka ɗaura shi da Salatul Fati aka haife ku, kuma yanzu kun ce auren da aka ɗaura shi da Salatul Fati bai ɗauru ba, kenan ku shegu ne, ku ba 'yan halal ba ne, ku 'yan gaba da fatiya ne? Wato yana son ya dawo da ku ne kan ƙa'ida. Ba ana maganan cewa wai Annabi ya ɗaura aure bai yi fatiya da Salatul Fati ba, sahabbai sun yi ba su yi fatiya da salat, ba su yi Salatul Fati ba, tabi'ai sun yi ba su yi, kuma auren da Annabi ya ɗaura shi ya fi albarka. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aurarrakin da ya ɗaura ba a yi ma addu'a ba suna nan da yawa. So ana magana in ka cire Annabi, ka cire sahabbai, ka cire tabi'ai, to duk wani aure da za a ɗaura shi idan ba a yi addu'a ba to ba shi da albarka kaman auren da aka yi shi da addu'a. In ka cire na Annabi, in ka cire na sahabbai, in ka cire na tabi'ai. Bari mu gaya maka, kai mai gemu a makogoro da sauran irin kulakurawa, auren raki nawa Annabi yayi bai yi addu'a ba? To yanzu kai ma ka zo sai ka ɗaura aure sai baka yi addu'a ba, sai wani ya zo ya ɗaura aure sai ya yi addu'a. Ai auren da aka ɗaura shi aka yi addu'a, ina tabbata maka ya fi samun garkuwan shaidan da albarka akan wanda aka yi shi ba a yi addu'a ba. Wanda aka yi shi da addu'a ya fi albarka. Saboda me? Allah ya ce mu yi addu'a akan dukkan sha'aninmu, manzon Allah ya ce mu yi addu'a akan dukkan sha'aninmu, kuma manzon Allah yana cewa addu'a ibada. Amma shi a karan kan Annabi sallallahu alaihi wasallam maganarsa ta girmi ma addu'a. Ya za ka ɗauko shi ka dinga auna shi da irin ma'auninmu? In ban da dai daman ku a rena Annabi kullum kullum kuke, kuma a rashin fahimtar nan da cin kai da daƙiƙanci a nan kuke. Ai maganan cewa wai Annabi bai karanta Salatul Fati ba ya ɗaura aure, kuma auren da Annabi ya ɗaura shi ya fi albarka a wanda aka yi da Salatul Fati. To auren da Annabi ya ɗaura shi babu siga, babu sadaki, babu masu shaida, babu waliyai, babu wakilai, ya fi albarka shi ma nan. Me yasa kuke yi kuma? Me yasa kuke yi? Yanzu hadisi zai ce mana la nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidaini adalaini. Abu huɗu ne suke tabbatar da aure: waliyi, sadaki, shaidu aƙalla guda biyu masu adalci, sai kuma siga shine na huɗu. Na biyar da ake sawa addu'a ne saboda neman albarka na addu'a da kuma bakunan mutane, don auren ya samu garkuwa, don auren ya samu albarka. Shi kuma yin addu'a da Fatiha da salati wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam abu ne da yake da asali a sunna. Manzon Allah ya ga wani cikin sahabbansa ya ɗaga hannu ya roƙi Allah buƙatu, sai tashi ya tafi, sai karanta Fatiha. A wani ƙaulin kuma ya yi addu'a ne, sai tashi ya tafi. Sai Annabi ya ce qad adila hadha, wannan yayi gaggawa, a kira shi ya dawo. Da ya dawo sai ya ce idan zaka roƙi Allah buƙata ka karanta Fatiha, in ji Annabi, sannan ka yi min salati. Ka ji daga inda aka samu tushe da asali na yin Fatiha da salati ko yin Fatiha da Salatul Fati. Ko kun ki ko kun so, wallahi billahi Salatul Fati salatin Annabi ne. Ko kun ki ko kun so ko kun yadda, Salatul Fati ta girmi kowane salati, ta girmi kowane salati. Ko kun yadda ko ba ku yadda ba, haka wannan maganar yake. Kuma hanyar da Salatul Fati ta zo hanya ce daga Annabi. Mu mun yadda a uslubi da manzon Allah ya ce zan tafi zan bar muku magadana, kuma zan tafi zan bar muku abubuwa waɗanda za su zama wato su ne kamar makwafina. Daga cikinsu akwai mafarki na gari. Manzon Allah ya tabbatar tun kafin ya bar duniya, ya ce lam yabqa minan nubuwa illa al-mubashirat, ba abin da zan bar muku a baya na daga annabta sai dai abubuwan da ake kiransu al-mubashirat. Sahabbai suka ce wa mal mubashiratu ya Rasulullah, wa'anne ne al-mubashirat? Sai ce ar-ru'ya as-salihah, mafarki na ƙwarai. Annabi ya ce yana daga cikin al-mubashirat. Me al-mubashirat? Abubuwa waɗanda za su dinga gaya muku wasu abubuwa daga Allah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai ruwa da yake cewa ar-ru'yatu salihah juz'un min sittati wa arba'ina juz'an min an-nubuwa. Mafarki na gari na ƙwarai daga bayan Allah wani shashi ne na annabta, shashi ne na annabta. Kenan Annabi yana son ya gaya mana akwai wani shashi na annabta da ya ragu, amma ba kuma annabta, amma akwai wani shashi burbushi na annabta. Salatul Fati ta nan ta zo, manzon Allah ya share hanyar zuwanta. Kuma mun yadda da hadisin da manzon Allah ya ce za a iya gani na koda na bar duniya. Duk da wannan nukɗar ka ɗauko ta, zan dawo kanta ita ma, amma wannan na ɗan fara shafan kanka ne, na ɗan sa ma ruwa kafin na zo na fara askin. Ya kai mai gemu a makogoro. Don haka abin da gwamna yake nufi daban, abin da ku kuke nufi daban, tunda ku damun kwalabe ne, kayan sharri, tarkacen sharri. Gwamna yana maganan kuna zagin Salatul Fati, kuma Salatul Fati tana daga cikin abubuwa wanda aka karanta wa iyayenku suka haife ku. Ba ana maganan cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ko bai yi ba, nan aka nufa ba. Ana maganan a karan kanku ku da kuke zagin Salatul Fati, iyayenku sun haife ku, daga cikin sirrin samun haihuwarku akwai Salatul Fatin da kuke zagi.
Kuma wasu a cikin ku sun ce duk auren da aka ɗaura shi da Salatul Fati bai ɗauru ba, ko kuma an ɗaura auren iyayenku da Salatul Fati. Shine gwamna yake son ya nuna muku, mai girma gwamna Umaru Bago, cewa kuna zagin kanku ne, kuna daɓa wa kanku wuƙa, kuna zagin kanku. Shine abin da mai girma gwamna yake ne. Amma ku da yake daƙiƙai ne, kun ci kai, inda aka nufa daban, inda kuma ku kuka nufa daban. Saboda haka sai kuka ɗauko wata nukta daban. Ai maganar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shi ɗaukan mace ma yake yi ba da ita ba tare da sai an kawo sadaki ba, yanzu kai ma sai ka yi wannan. Saboda haka kususiyar manzon Allah ta wuce kai ka zo kana cewa ai annabi bai yi Salatul Fati ba, saboda haka yanzu auren da annabi ya ɗaura shi ba da Salatul Fati ba ai ya fi albarka. Haka ne, haka ne, amma ka sani shi daman manzon Allah ai shi yake sawa albarka albarka, ba albarka ce take sawa annabi albarka ba. Saboda haka kai yanzu ka zo ka ɗaura aure ba sadaki, ba shaidu, ba siga, ai bai ɗauru ba. Amma shi na annabi ya ɗauru, kuma sai ka dinga auna kanka da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka yan uwa, wannan gaba na farko ne akan wannan mai gemu a makogoro maganar da yake. Abinda nake so yan uwa a ƙarshe ku gane, mai girma gwamna ba yana nufin auna abin da annabi ya yi ko abin da sahabbai suka yi ko abin da tabi'ai suka yi da abin da waɗansu da suka zo a bayansu suka yi, ba nan ya nufa ba. A'a, yana wa lakura wannan gyara kintsi akan maganan Salatul Fati da suke zagi. Su sani tana daga cikin abubuwan da iyayensu da malamansu a baya suka yadda da su tun kafin a haife su, da kuma aka haife su, da aka ɗaura aure aka haife su, cikin addu'o'i da aka yi Salatul Fati tana kan gaba. Su kuma waɗannan lakura wannan yanzu sun ce duk auren da aka ɗaura shi da Salatul Fati bai ɗauru ba. Ai haka suke faɗi. Sai gwamna ma'anar abin da yake son ya nuna musu, in fa kuka ce Salatul Fati ita ce abin zagi, kuma kuka ce auren da aka ɗaura shi da Salatul Fati bai ɗauru ba, ku kuma iyayenku an ɗaura auren su ne da Salatul Fati, to yanzu me matsayinku? Ku ‘yan gaba da fatiya ne kenan? Shi ne ma'anar maganar gwamna akan ku dawo ku shiga taitayinku, ku shiga hayyacinku, ku nutsu, ku san menene za ku dinga faɗa. A ƙarshe, wallahi tallahi billahi lazi, duk wanda ya zagi Salatul Fati ya kafirta. Duk wanda ya zagi Salatul Fati kafiri ne. Saboda Salatul Fati ta ƙunshi sunayen Allah, sunayen annabi, salati wa annabi, yabo wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waɗannan abubuwa guda biyar. Allahumma aka ce in kaga Allahu a rubuce ko Allahumma a rubuce a ƙasa, ba kai kai ba, wani ne yar, sai ka gani ka kau da kai, ka yi ridda. Dan Allah, yaya abin da kuma ya ƙunshi takarda ce ta ƙunshi Allahumma, ka ganta a ƙasa ka kau da kai baka ɗauke ba, an ce ka yi ridda. Yaya kuma abin da ya ƙunshi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, sai mutum ya zo ya zage ta? Wallahi wallahi na rantse da Allah, duk wanda ya zagi Salatul Fati kafiri ne. Kai, duk wanda ya zagi Salatul Fati kafir kafir ne, ya fi kafiri kafirci. Wallahi tallahi in bai tuba ba arne ne. Saboda Allahumma yake zagi, salli yake zagi, ala yake zagi, sayyidina yake zagi, Muhammadin shine sayyidina Muhammadin, annabi Muhammadu ne. Sai mutum ya zo ya zage ta, ai abin da ta kunsan ya zaga. Me ta kunsa Allah, me ta kunsa annabi, me ta kunsa salati, me ta kunsa iyalan annabi, me ta kunsa yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu ɗan hankali hankalin cikin ku ne ma suke kallon ta hanyar da ta zo ita ce za a mata gyara, amma ba ita karan kanta ba. Irin su kaman Mahmud Gumi, Garba Gumi na Kaduna, ya ce Salatul Fati daga farkonta zuwa ƙarshe ba ta da matsala, amma abin da take da matsala ta hanyar da aka ce an same ta, shi kuma ta nan ya bingire. To kaga wannan malamin ku ne Garba Gumi na Kaduna da ya mutu, ya ce Salatul Fati a lafuzanta ba ta da matsala, amma ta hanyar da ta zo shine har yake cewa za a iya yi, har ma ya karanta ta. To kai kuma yanzu ka zo ka zage ta. Wallahi tallahi duk wanda ya zagi Salatul Fati kafiri ne. Idan bai tuba kuma wallahi sai ya mutu yana kafiri. Wannan shine saƙona a wannan gaba na farko. Za mu zo gaba ta gaba, maganan ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Don haka maganan mai girma gwamna tana kan hanya. In kun zagi Salatul Fati, kun zagi auren iyayenku da aka daura. Ba ana maganan annabi ya yi Salatul Fati ko bai yi Salatul Fati ba, ta nan kuka bingire, sai kuka juya abin, kuka kwaciba abin. To mu kuma za mu tsinci abin da ake nufi, mu yi wa mutane bayani.
Ko kuma mu nuna ko arna ne Lakurawa akan wannan mas'ala. Saboda haka mai girma gwamna yana nufin ku yi a hankali, kuna zagin Salatul Fati. Iyayenku sun yarda da ita, malamanku a baya, malaman malamanku sun yarda da ita, saboda sun ɗaura ta a auren rakin iyayenku, kuma aka haife ku da ita, wannan addu'o'i da ake yi. Wannan shine saƙonmu a wannan gaba, sai kuma part 2 insha Allahu a game da maganganun shi wannan mai gemu a makogaro Balakure. Allah ya kiyashe mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa ila liqa.